Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da yake wannan shirin bai kamata in fara shi da bismillah da Fatiha da sallama ba. Saboda wato bayani ne na munafukai za a yi. Bayanin munafukai kuwa bai kamata a ce an fara shi da sallama ba. Amma dai saboda masu sauraro masu mutunci da daraja za mu yi sallama. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato tambaya ce nake tambayar kaina. Wai yanzu a ce a Bola Ahmed Tinubu, ko in ce al'ummar Yarbawa dukansu su ne a arewa, kuma al'ummar arewa su ne a kudu. A shugaba Bola Ahmed Tinubu ya samu mulki na shekara 8, kuma ba su da ruwa a kudu, ba su da ruwa a arewa, ba su da wuta, ba su da hanyoyi. A ganin ku a shekara 8 Tinubu me zai yi? Zai iya kawo wannan ruwan ko za a mutu ko za a yi rai? Zai iya haƙan mai a yankinsu ko za a mutu ko za a yi rai? Zai iya aikin Mambila a yankinsu ko za a mutu ko za a yi rai? Abin da ya sa nake ta tambayan nan, a Yarabawa idan ka zo ka auna akan ma'auni a zaɓen da aka yi na 2023, ka iya cewa Yarabawa ba su zaɓi Tinubu ba. Amma da ya hau mulki sai ya nuna shi ɗan halal ne. Babu mutanen da ya ɗaukaka kamar Yarabawa, musamman Yarabawan Lagos na jiha shi, wace jiha shi ma PDP ta ci zaɓe. Mu a lokacin da namu suka yi shekara 8 suka yi, in ka tari mutum wanda kowane wata suna ba shi naira miliyan 100 don ya ci, ko malamin addini, malaman umara da haji, ko kuma basarakin gargajiya, ko ɗan siyasa, in ka tare shi ka ce ya gaya maka takamaimai aiki guda ɗaya wanda aka yi daga Borno zuwa Kebbi, guda ɗaya wanda ɗan arewa kai tsaye yake amfana da shi a yankin arewa na gina al'umma, zai ce maka babu. Ka ɗauka cewa Tinubu ne ya shekara 8 yana gwamna, ɗan Kaduna ne shi ko ɗan Kano ko ɗan Sokoto, a yankin shi ba wuta. Kuma yana tare da Femi Gbajabiamila, yana tare da Fashola, yana tare da Remi Tinubu da sauran makusatan shi. Kamar yadda muke da namu makusatan a lokacin da muka yi mulki. Ina fata kun gane inda na dosa. A lokacin da muka yi mulki shekara 8, muna da mutum kusan biyar wanda kowane ɗaya yana da presidential power. Zai iya naɗa minista, zai iya cirewa, zai iya naɗa ambassador, zai iya cirewa, zai iya cire mutum daga matsayin shi. Kai hatta shugaban hukumar leƙen asiri dole gudun hijira ya bar Najeriya, wanda kuma ɗan arewa ne, musulmi ne a lokacin, kuma yana ƙoƙari akan abubuwan da suka kamata. A Tinubu, ko da duk Najeriya ba sa son Tinubu, in dai Yarabawa sun san halacci dole su so Tinubu, saboda Tinubu ɗan halal ne. Duk ƙiyayya da suka nuna mai, duk baƙin suna da ya yi, dilan cocaine ne, dilan wace tsiya ne, mafiya ne, amma da ya hau mutanensa, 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 titi ɗaya ma sai da ya musu na tiriliyon 17. Mu kuma idan ka tara yuyuyu, ko in ce karabiti in ji wasu da suke faɗa, shashashu da muke da, marasa kishin addini, marasa kishin yanki, marasa kishin kabila, marasa kishin jiha, idan ka tara su gaba ɗaya, titi ɗaya ya gagare su daga Kaduna zuwa Kano. Yanzu ba sa kan matsayin, ba su da wata power, ana ta hunting nasu, ana farautar su one by one, sun zamanto banzaye, kuma ba su iya fitowa su nuna wa talakawansu mu ne naku, ku zo ku kare mu, saboda talaka shine garkuwarka in kai abin arziki. Ina fata za ku ga wannan misali akan Kwankwaso. A yanzu abin da ya hana Tunubawiya su kama Kwankwaso yadda suke nema su yi wa El-Rufa'i shine tabbacin cewa akwai tsunami na magoya baya tare da shi. Shi yasa suke tsoron su yi gaggancin taɓa shi. Amma in dan kuɗi ka tara, in ya kai na ƙaruna, suna iya karya ka. So abin da nake so 'yan arewa su gane, mutanenka, mutanenka, mutanenka. In ka san matsayi, ka tuna da mutanenka. Na ga bidiyo na wani yana magana akan batun Pantami, ya ce yana neman gwamna, wai me yasa malaman Gombe ba sa goyon bayansa? Sai wani ya ba da amsa ya ce, bakon da ake hira da shi ya ce lokacin da ya yi minista ba sa iya isa ofishin shi. Ina fata kun gane inda na dosa. Manyanmu na arewan suka san matsayi, To ɗan arewa ba kwalelansa, in ka ga ya gansu sai dai su haɗu a harami, shi ma dan dole ne a yi dawafi tare. In ba haka ba da suna da fawa sai an yi musu nasu haramin daban, saboda suna zuwa shaƙatawa. Akwai zafin zuwa umara da haji da kuɗin haram, da kuɗin da suka cinye na makamai, da kuɗin da suka cinye na taimakon 'yan gudun hijira. Za su ebo 'ya'ya da yara, wani ma ana ɗawafi yana kashi yana fitsari. Za a zo a yi wa mutane fisha, a nuna musu an zo umara. Umara ta yawon shaƙatawa, ba ta bautar Allah ba. Da kuɗin wa? Da kuɗin haram. Sai ku tuna, mutanenmu na arewa, me ya sa mutumin da bayi ba da kuɗi ya zo ya fi ku da kuke ba da kuɗi farin jini? Me ya sa mutumin da bayi ba da kuɗi gwamnati take tsoron taɓa shi fiye da yadda ku da kuke da ƙazamin mahaukacin kuɗi? Shine ya yi wa mutane, kuma wa'innan mutanen they are ready to die for him. Ko kuma mai kuka tsinana? Babu. A lokacin da Buhari yake mulki, muna da Sama'ila Huntuwa, muna da Mamman Daura, muna da Abba Kyari, muna da Malami. Wa'innan 'yan arewa ne, kusan kowane guda ɗaya yana da power da zai yi maka abin tiriliyon da wani abu. Zai iya hanya a cire ka a yau, zai iya hanya a naɗa ka a yau. An rasa ɗan arewa ɗaya a lokacinsu. Ba zan ce 'yan arewa gaba ɗaya ba saboda akwai na kirki, amma a lokacinsu an rasa ɗan arewa ɗaya wanda zai tsaya dare da rana, ka'in da na'in, ya kai goro ya kai mari, a tsaya a yi titi kawai daga Kaduna zuwa Kano. Ba fa na ce wai a tsaya a yi ma Mambila Power Project ba wanda zai raya arewa. A'a, titi ma ya gagare su, bale su yi Mambila Power Project, bale su kawo ruwa arewa ɓaru. Ka auna ka gani, da a ce wa'innan cabinet ɗin ko cabal na Tinubu su ne suke mulki, kuma su ne suke yankin da ake masa kallon yankin mabarata, ba shi da abun da zai gina kansa ko ya raya kansa, kuma suka samu dama a yanzu. A ganin ku, duk wanda ya tsaya against project ɗin da zai janyo ruwa yankin su, da yanzu bai daɗe a lahira ba? A ganin ku, duk wanda ya tsaya against aikin power na Mambila, da yanzu bai daɗe a lahira ba? So haka ake neman shugaba, duk abin da zai kawo wa al'umma maslaha ta ƙasa, in dai za ka tsaya tsayin daka don ka lalata shi, kwanciyarka a cikin ƙasa ya fi zamanka a doranta, saboda baka da wani amfani ga al'umma face cutarwa. Amma haka muka yi mulki shekara 8 yuyuyu, aka yanka a gidanmu aka dafa, amma aka ba 'ya'yan makwabta suka ci. Mu kuma aka ban mu da wari da ƙarnin kayan ciki da ƙanshin abincin da aka dafa, yawunmu yana zuba, ba mu ci ba, ba mu sha ba, an bar mu da yunwa, ga babu zaman lafiya. Kuma ba mu isa mu ce ma 'ya'yan makwabta ba mu muke mulki ba. Ko da yaushe muka yi magana, ko me suka yi suka hana mu, za su ce a to ai kuma kun yi, kuma suna da gaskiya. Dan arewa, in za ka yi mulki, kasancewa 'yan arewa su ne naka. Yau muna da masu kuɗin da duk abin da ake da kuɗi, duk abubuwan da na ambata, akwai mutum ɗaya zai iya yin su. Aikin Mambilan na akwai wanda zai iya biya daga ajihunsa a yi shi. Aikin ɓaru na ruwa port, akwai wanda zai iya biya daga ajihunsa a yi shi. Balle titi banza wofi daga Kano zuwa Kaduna, akwai wanda zai iya biya a yi shi. Amma yanzu haka wa'innan ba su fi ƙarfin a karya su ba, a kama su a ɗaure a tozarta. El-Rufa'i minista ne tsoho, gwamna ne shekara 8, amma gashi nan yana gararan ba tsakanin EFCC da ICPC. Saboda me? Saboda lokacin da ya gwamna a Kaduna bai la'akari da talaka ba. E, ya yi aiki irin nasa lokacin da ya minista, ya aiki irin nasa, amma baya la'akari da talaka na can ƙasa wanda la haula lahu wala quwwa, in yi kuwa ba a ji a sama. Wa'innan talakawan da suke ƙasa su ne idan aka so yi maka juyin mulki ko aka so a yi maka karfa karfa, su ne za su fito su kwanta a gaban tanka a take su. Amma 'ya'yan cabinet da kake ba wa matsayi, kuke buɗa ma hanya suke cin biliyoyi, lokacin da za ta kwaɓe maka, dukansu 'ya'yansu suna Ingila, suna Faransa, suna Italy, suna Dubai. Sai an gama da kai ma 'ya'yansu su zo su nuna goyon baya ga wanda ya kashe ka, su kuma a ba su matsayi su ci gaba da sai da arewa, saboda gado ne abun rashin kishin yanki. Mutane in za su yi kirki su yi kirki, in ba za su yi ba su kauce su ba masu yin kirki su yi. Amma 'yan arewa, musamman wanda suka yi mulki shekara 8, wato ba mu taɓa kasassu wanda ba su san mutuncin kansu ba irinsu. Amma yanzu wannan ya zo ya koya mana darasu.
Ina fata a ce mutanenmu sun koyi karatun sosai, su gane me ma'anar yanki. Yanki shine gidan da duk in duniya ta ƙone, kai nan ne naka, baka da wani, baka iya canjawa. Yau duk bala'in da ake, kisan da ake a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Neja, 'yan jihar Neja ba su da wata jiha da za su je su doka ƙirji, ko 'yan Zamfara ko 'yan Katsina, su ce nan ne garinsu, sai Zamfara, sai Katsina. So in ka ki gyarawa ma, a kwana a tashi dai nan za ka koma. In ka ki gyarawa, a kwana a tashi za ta kwaɓe maka. 'Yan wannan yankin su ne gatan ka in kayi abun kirki. Kuma ina sake maimaitawa, duk abin da za ka yi ka auna da Kwankwaso. Ya yi shahara da rashin kuɗi, ya shahara da rowa, saboda mu mabarata ne. Daman Bahaushe ya ce idan kana so ka san mai kwaɗayi ko kana so ka san gidan mai rowa, to ka tambayi mai kwaɗayi. Mu da ke makwaɗaita ne, muna kiran shi da marowaci, saboda baya ɗaukan kuɗi ya bayar. Amma me yake yi yayi ƙarfin da wa'innan wa'inda suke bayar da kuɗin ba su yi ba? Shine yakan gina wanda ba shi da komi. Shi kuma wanda ba shi da komi, menene sakayya shi? Shine zai iya mutuwa akan ya kare mutuncinka. Ina fata kun gane, wawayen Arewa. Salamu alaikum.